To jama'a masu bibiyan mu, idan za ku tuna wannan baiwa Allah, wani tsawon lokaci da muka kawo rahoton ta cewa tana da ɗauke da ciki juna biyu, har tana cewa bata san waɗanda suka mata ciki ba. To yanzu gashi mun ƙara haɗuwa da ita kamar da kuke ganin kayayyakinta, kuma gashi babu cikin. Za mu tambaye ki, ina cikin da muka ganki da shi?
Ba aka ba wani ya ka kai na asibiti an cire.
Eh?
Wani ya kai na asibiti an cire ba.
To daga asibiti sai aka yaya?
Gashi ba aka kai ni gidan marayu, suka kai ni gidan marayu ba. To aka kai ni gidan marayu, daga gidan marayu ba zaman da ni a can asibitin sai ne ba. Da na gama zaman shi ne suka kira shi baban namu. Da suka kira shi a waya ne yana suka kira shi. Da suka kira shi a waya shi sai suka ce zo tafi da ni. To ka san matsalar da suke da shi, matan shi duka fita suke suna nemowa, ba sun ce ba to ciyarwa ba shi kaɗai ke ci da su ba. Sauran wasu abubuwan kuma su suke kansu. Su kuma tsakan ga Allah ya ba musu kuma ba su iya.
To ni babban tambaya, ina da kika
Suna hunkuyi ne, so suke wai a kai ni gurin uwata ko ni na je. Ni kuma na je ni gurin ta akwai matsala da za a samu wanda zai kai ni gurin ta da mata bayani, ina ta daina kora na. Amma ni kaɗai na je wallahi.
To me ya haɗa ku da ita?
Wani?
Ita mahaifiyar taki.
Ita uwata? Ko ita da za a samu wanda zai kai ni ya mata bayani dai mai kyau.
To wani irin bayani za a mata?
A mata bayani dai ba wanda zai riƙe ni. Sai ita.
To ni tambaya ta, lokacin da kika haihu, ina yaron naki?
Ni tsakanin ga Allah akwai wata wasu dangin shi na Bannawa haka. To su suka ce su ne suna so wata a cikin su. Sai dai a bata ta tana so ila mai wasu ƙara kora nan dai da yawo. Wannan yawo da shi sun suka ce a bata shi wurin da shi ta riƙe shi.
To masu bibiyan mu, kamar yadda muka muku alƙawari, kuke tambayar mu cewa wannan baiwa Allah wadda muka taba ganin ta cewa tana kwance a koda yaushe za ta yi haihuwa, kamar yadda kuke ganin bidiyon nata na saka muku. To yau ne mun ƙara ciki tsibis da ita, ga ta nan tsakiyar titi, yadda kuke ganin titin, komai zai iya faruwa da ita. To ya kamata hukumomi da al'umma a taimaka ma wannan baiwa Allah idan za a ɗauke ta. Wannan mun taɓa haɗuwa da ita tana ɗauke da ciki. Kuma yanzu gashi mun ganta ba cikin, kuma mu san inda yaron yake ba. Wannan dai yana ɗaya daga cikin rashin taimako. Da mine mine ne cikin kayayyakin kenan?
Wannan abubuwan da kuka taɓa ganin nan. Kwanuka da takalma.
To mu gani.
Hada kuɗi na ne, hada kuɗi.
Eh?
Da kayan sa da magi, na sayi magi wanda nake ci abinci. Da kuɗi nan babu kuɗi. Da naira duk robobi ne, akwai masu robobin sun fi wa'innan yawa. Da ke na je wasu sai su samu kina da kwano shi san ke siya. Sauran kwanukan da na je wani gari irin na kwanta haka sun sha ba na bari wasu barayi suka kwashe su ta da robobi wasu ne na siya.
Masu bibiyan mu, kamar yadda kuka gani, ku duba irin babban titin da take zaune, duba ta, ga ta nan zaune ita kaɗai. To wallahi al'umma dai ya kamata dai waɗanda suke da irin wannan mugun hali na masu matakan hankali su yi amfani da su su musu cikin kuma su ta su bar da su, bai kamata ba. Yanzu ku duba al'umma, ku duba titin da muke nuna muku, yanzu komai zai iya faruwa da ita. Masu bibiyan mu, kamar yadda kuke ganin ta, ga ta nan dai da buhun nata. To gashi nan dai mun kawo mun samo muku ita dai kamar yadda take. Allah ya ƙara tsarewa, muna godiya.